Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Dangin Mutuwa, wallafar Dr. Tima. Kallanta Amjad ya yi cikin takaici ya ce, "Yarda na nawa kuma Aima? Ni fa yanzu a shirye nake da na sawwaƙe miki da zarar kin amince. Dama ni ba ni da rabo a samun mata na gari. Waccan dama tuntuni ta tambaɗe. Allah ne ma ya rufa min asiri na sami yaro guda ɗaya. Ke ɗin kuma da nake sa rai na samu mace, sai gashi tana zubar min da ciki." Yayi maganar yana kau da kai gefe. Har lokacin kuka take yi da kuma jin zafin maganarsa a ranta. Idanunta a kansa take cewa, "Ya Amjad, ta yaya zan yi ƙyanƙyamin ka? Kai fa mijina ne. Amsa sunan kawai nake yi, ba wai dan na kai ba." Da sauri ta ɗauke idanuwanta da ke gare shi tana ci gaba da rera kukanta. Ko ufan bai ce mata ba, ya tashi zai fita daga ɗakin ya ji tana cewa, "Ka ce za ka sake ni ko?" Bai juyo ba ya amsa da faɗin, "Idan kina buƙata ba, to ina buƙatar sakin. Ba zan iya ci gaba da zama da wanda yake zargi na ba. Idan muka koma gida zan baki takardarki." "Me ya hana ka bani ita yanzu?" Jiyowa yayi yana kallanta, ita ma kallonsa take yi ba tare da ko kiftawa ba. Jijjiga kai yayi ya juya ya fita daga cikin ɗakin. Komawa ta yi ta kwanta tana sakin wani sabon kuka. Nurse ce ta shigo. Tsabar kukan da take yi bata ma san da an shigo ba har sai da nurse ɗin ta taɓa ta. "Madam, zaki saka wa kanki ciwon kai fa. Kuma kina buƙatar hutu sosai saboda miscarriage kika yi da kuma wankin ciki da aka yi miki." Gyaɗa kai kawai Aima ta yi tana goge hawayen fuskarta. Duba ta nurse ɗin ta yi tana cire mata drip ɗin kafin ta fita daga cikin ɗakin bayan ta bata baki. Hanifa da Ilham ne suka shigo. Hanifa na riƙe da Rayyana, sai baba da kuma Dad da Zain suka shigo. Sannu suka yi mata ta amsa. Kana Dad da baba suka juya suka fita. Zain idanuwansa na kanta yana binta da wani irin kallo mara misaltuwa. Jin kamar ana kallonta ne yasa ta ɗago kanta. Ai kuwa karab suka haɗa idanu wanda ya sauka akan Amjad da shigowarsa kenan. Wani haushi ne ya tokare masa makoshi. Ji yayi kamar ya kai masa naushi. Lokaci guda kuma idanuwansa yayi ja saboda tsabar ɓacin rai. "Ya Amjad, dama kai muke nema," Ilham ta faɗa tana murmushi. Daidaita kansa yayi da sauri yana cewa, "Gani nan." "Yauwa, dama an ce idanunta yayi ja alamun ta yi kuka. Kuma da muka tambaye ta sai kawai ta yi mana murmushi. Shine muka ce ka tambaya mana ita. Wannan kuma wa ya san mata? Kila wani abun ne daban ya same ta." Ya faɗa hakan ba tare da ya san ya faɗa ba. Har kusan haɗa baki su Ilham suka yi wurin cewa, "Yaya kace me?" Da sauri ya gyara kwaɓar da ya tafka ta hanyar cewa, "Kun san idan mutum ba shi da lafiya dole kaga idanunsa yayi ja, amma ba kuka ta yi ba." "Oh, mun gane. Ayya, sorry Aunty Aima." Murmushin yaƙe ta yi musu kafin Amjad ya ce, "An sallame mu, za mu iya tafiya. Sai kun fito, ni kam ina waje," a cewar Zain. A hankali ta dafa bakin gadon ta tashi. Zuwa yayi da niyyar kama ta, ta yi saurin cewa, "Bana buƙatar taimakonka." Ilham ce ta zagayo ta kama ta. Kana suka fita har gurin motocinsu. Shiga ta yi tana cewa Ilham ta shigo. "Amma anti, gurin ya Amjad ne fa." Ya shiga na siya Marwan. Ba mu so Ilham ta shiga za ta zauna. Amjad yana zuwa zai shiga ya ga Ilham a ciki. Fuska a ɗaure ya nuna mata hanya da faɗin, "Get out." Jiki na rawa ta sauka daga motar, shi kuma ya shiga. Kama ƙofar ta yi ita ma ta fita daga motar. Da mamaki ya ce, "Ya dai, menene ya faru?" Bata ce komai ba ta nufi motar da Ilham ta shiga, wanda kuma ya kasance na Zaid ne. A gidan gaba ta zauna tana kau da kanta gefe. Murmushin jin daɗi Zaid yayi yana tada motar. Waƙa ya saka mai daɗi yana tuƙi. Ba tare ta dube shi ba ta ce, "Da Allah ka rage sautin, yana damuna." Ragewa yayi yana ci gaba da tuƙi. Ilham ta ce, "Bro, amma fa waƙar nan da daɗi sosai. Ke dai bari, musamman masoyiyarka idan tana kusa da kai." Ya faɗi hakan ne yana satar kallon Aima ta gefe. "Kai bro, wani irin masoyi? To kai ina taka masoyiyar? Ga ta nan a kusa da ni." Da sauri Aima ta juyo tana kallon sa. Ilham da ke baya ta sakalo wuyanta ta tsakiyar seat ɗin tana kallon sa sannan ta ce, "Wace ce? Ga ta nan ina ji?" Ya yi saurin gyara saɓul da bakan da ya yi. Sake dubawa Ilham ta yi tana kuma cewa, "Wai wace ce? Ni fa ban ga kowa ba." "Malama, waƙa ce fa, ai ita ce budurwar tawa." Taɓe baki Aima ta yi tana kau da kanta gefe. Haka har suka isa gidan babu wanda ya kuma yin magana.
Ko da suka isa, fitowa ta yi a hankali daga cikin motar za ta nufi ciki. Muryarsa ta ji yana cewa, "Tsaya Aima." Ganin da mutane a gurin ne yasa ta tsaya ba don ranta ya so ba. Isowa yayi yana kallanta, murya ƙasa ƙasa yake cewa, "Me yasa kika hau motar wancan yaron?" Da ɗan mamaki ta kalle shi tana cewa, "Wane ne yaron?" Nuna Zain yayi yana cewa, "Wancan mana." "Hmm" kawai ta ce, bata ce masa komai ba. "Ya jikin naki?" "Ina ruwanka ne wai? Ni fa ba matarka bace." Shiru yayi yana kallon ta har ta juya ta shige ciki. Zain ne ya ƙaraso kusa da shi yana cewa, "Kai kam ka bano, ka ƙyale yarinya ta huta mana." Kallonsa Amjad yayi ya ce, "Wai kai maye ne?" Zain ya ce, "Na maka kama da mayun ne? To ka fita a harkar rayuwata ni da matata. Gani na yi kamar kana cutar ta ne gaskiya. To idan na cuce ta ina ruwanka? Ka dai canja hali wallahi. Daga ranar da na gan ku zuwa yanzu na lura kana bata ciwon kai. Idan baka yi ka bani guri mana, nan zaka ga yanda ake nuna soyayya." Sakin baki kawai Amjad yayi yana bin sa da kallon mamaki. Ci gaba da magana Zain yayi da cewa, "Mace iya mace, ka sake ta na aure ta, ka ga yanda za a gina rayuwar aure mai tsafta. Me kake da suna ma?" "Suna na Zain." "Ka san Allah, ka ɗauke idanuwanka daga kan matata, idan ba haka ba zan maka rashin mutunci." Har ya buɗe baki zai yi masa martani suka jiyo muryar Dad na cewa, "Ku kuwa lafiyar ku? Naga tun ɗazu sai magana kuke yi." Najib da ke kusa da baba ne yayi saurin cewa, "Ai Dad, da baka kula su ba. Ni fa tun da na lura sojoji ne su, kuma matsayin su kusan ɗaya ne, na tattara kayana na ja gefe." Dariya Marwan yayi yana faɗin, "To dama kun taɓa ganin inda aka shiga faɗan sojoji?" "Marwan, bari dai, ni da ko kallon su ma bana yi," a cewar Najib yana juyawa. Kawu Bello ne ya ce, "Za su ma bari ne, yanzu dai su yi sauri su shirya mu tafi gidan nan." Da haka duk suka watse. Tana shiga cikin gidan ta nufi ban ɗakin da ke ɗakin da suka sauka. Wanka ta yi, ta fito ta shirya cikin wani purple ɗin doguwar riga mai stones har ƙasa. Mai ta shafa, ta ɗauki hijabi ta saka kafin ta jawo handbag ɗinta ta ciro wayar ta jin tana ringing. Headache shine sunan da ke yawo akan screen ɗin. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka ta saka a kunne ba tare ta ce komai ba. "Ya jikin naki?" "Alhamdulillah," ta yi maganar a hankali. "Ki fito in ji su baba, za mu je gurin." Mhm. Da haka ta yanke wayar tana tashi tsaye. Dama jikinta da hijab, sai kawai ta ɗauki wayar ta ta fito. Hango su ta yi gaba ɗaya suna tsaye. Maza su sun huɗu sun saka wani baƙin kaya. Dad da baba kuma normal kayan su ne a jikinsu. Sai Hajiya Mama da ita ma kayanta ne a jikinta. Ilham da Hanifa kuma wani irin riga da wando ne farare suka saka. Murmushi kawai ta yi tana sunkuyar da kanta ƙasa. Ƙarasowa ta yi tana gaishe da su. Suka amsa da lafiya. Suna tambayar jikinta, ta amsa musu da alhamdulillah. "Mu je ko?" cewar mai gari da yake dogara sandarsa. Suna hira suna ci gaba da tafiya, sai ta yi gaba sai ya biyo ta, haka suke yi har aka shawo kwana. Wani tafkeken gida suka hango da masu gadi a ƙofar gidan, sai da zuciyoyin wasu daga cikinsu ya tsinke ganin irin gidan. Don ko a birni sai masu kuɗi ne kan yi irinsa. Kankame Amjad Aima ta yi tana rufe idanu, tsayawa suka yi ba tare da sun yi gaba ba, matso da bakinsa ya yi kusa da kunnenta yana faɗin, "Me ya same ki?" Bata yi magana ba, haka kuma bata daina matse masa hannu ba. Duk da yana jin zafi amma ya jure tare da nutsuwa yana kallon yadda take yi. Hankulansu ne ya dawo kansu, nufosu suka yi, Marwan na tambayar me ya same ta. Yana kai hannu zai ɗago ta daga jikin Amjad, wani zafi ne ya ziyarci hannunsa tamkar ƙunar wuta. Ihu ya daka yana ja da baya yana kallon hannunsa, ba ƙaramin tsoro hakan ya bawa sauran ba. Kawu Bello ne ya zo yana cewa, "Aima," shi ma ya kai hannu jikinta. Wani zafi ne ya ziyarci tsakiyar kansa wanda ya sanadiyar ƙwalla ihu yana ja da baya. Nan da nan kuwa mutanen ƙauyen suka fara fitowa. Hajiya Mama ta ce, "Amma yanzu fa tana lafiya, garin yaya haka ta faru?" Zain ne ya nufo su yana kai hannu jikinta, sai dai shi bai ji zafin ba, da ƙyar yake ɓamɓare ta daga jikin Amjad, wanda shi ma tuni idanunsa ya rine. Zallar mazantaka ne irin na sojoji. Daga ta cak Zain yayi yana nufar cikin gidan da ita, da sauri Najib ya zo yana kama Amjad da yake shirin faɗuwa, su ma suka nufi cikin gidan. Mutanen ƙauyen ne suka fara ƙananun maganganu, kafin ka ce me tuni an cika ƙofar gidan, amma sai dai babu wanda ya yi yunƙurin zuwa bakin gate ɗin gidan, dan ba so ɗaya ba idan mutum ya riƙe gate ɗin ranar kwana zai yi aljanu suna damunsa. Ko da suka shiga ciki tuni har Zain ya buɗe ƙofar falon ya shiga, su ma shiga ciki suka yi, kowa yana jin tsoro tare da fargabar abin da zai faru. Falon ya yi ƙura ta ko'ina, sai dai ka karkaɗe kafin ka shiga. Amjad ne ya ce, "Wai ina ya kai ta ne?" Bai gama rufe baki ba sai ganin Zaid ya yi a gefensa, Aima tana tsaye kamar ba ita ba. Duk da kuwa sun tsorata amma sai kowa ya waske ya fara kau da kai. Hannu ta miƙa wa Hajiya Mama ba tare ta yi magana ba. Da sauri Hajiya Mama ta miƙa mata taswiran tana matsawa baya. Karɓa ta yi ta miƙa wa Zain, kamar iska haka suka fice daga falon. Wani ihu Ilham ta saki lokacin da ta ga aljani yana mata dariya tare da ficewa da gudu. Sauran su ma da gudu suka fita daga falon. Ko tsayawa ba su yi a Compound ɗin gidan ba suka fice. A garin gudu ne Najib ya buge Dad, shi kuma Dad ya kamo kafar Marwan. Abinka da mutumin da yake a tsorace. Ya zata aljanu ne suka kama kafarsa, sai kawai ya suma. Jansa Amjad ya yi, tunda ya san shi dama matsoraci ne, ba wani ƙarfi bane da shi wanda zai iya ɗaukar Marwan. Suna fitowa daga gidan, Amjad ya nemi agajin ruwa, nan wata mata ta ɗebo masa ruwan, saitin hancin Marwan ya zuba ruwan, farkawa ya yi a razane yana cewa, "Na shiga uku, sun kama min kafata, Allah na tuba, Allah ka karɓi bakunci na." Dariya mutanen gurin suka sakar masa, Amjad kuwa a ransa yana faɗin, "Shege ya hango mutuwa," a zahiri kuwa shi ma tsoron ne a fuskarsa. Sai yanzu ne ya lura da basa gurin, duk sun gudu. Kama Marwan yana cewa, "Sannu, mu isa gurin su ko?" Tun kafin su isa gurin ya kaure da iface-iface na wasu halittu sosai, hankalin 'yan ƙauyen ya tashi, nan da nan kowa ya fara gudu don neman gurin ɓoya. Kankace mai tuni Marwan ya gudu, Amjad na bin sa a baya. Ko da suka fice daga falon, suna ganin hanyar da taswirar yake nuna musu suka nufa. Kai daga gani ka san ba su kaɗai bane. Bakin kogi taswirar ya kawo su, rikidewa suka yi nan suka koma kamar samudawa. Wani ƙaton sanda suka ɗauka wanda idan a halittarsu suke ba su isa su ɗauka ba saboda babba ne. Tonawa suke yi har suka kai kan tulun, nan kuma ƙauyen ya kuma kaurewa da kuka. Wani ihu suka saka suna ciro tulun farko wanda ya yi sanadiyar farkawar Kawu Ahmadu. Sake tonawa suka yi, nan ma wani ihu suka saka lokacin da suka ciro kayan tulun, wanda shi kuma ya saka kogin da yake kusa da su kaɗawa. A yayin da hakan ya saka Kawu ya farkawa, Rayyanin take riƙe da hannun Hanifa kuma ta suma. Bayan sun cire ne suka ɗauko wani jibgegen dutse, ɗagawa sama suka yi suka sake akan tulun, ya fashe, babu abin da ke ciki banda ƙasa. Sake fasa ɗayan suka yi, shi ma ƙasa ne a ciki kamar wancan ɗin, amma sai dai na wancan baƙi ne. Nan take ƙura mai ƙarfi ya taso ya rufe ƙauyen. Bayan ƙurar ya tsaya ne, Aima da Zan suma suka suma. Tulun da aka fasa iska ta ɗebe shi. Hanyar kogin mutane suka fara yi don bawa idanunsa abinci, su ma Gandara family nan suka isa. Kai tsaye gurin Aima Amjad ya nufa yana ɗaukar ta, Marwan da Najib kuma suka kama Zain. Bayan kwana ɗaya zaune suke a gaban mai gari sai dariya suke yi, Dad ne ya ce, "To mu dai za mu tafi, sai mun zo ziyara, don wannan ba ziyara ba ne. Ai kuwa ina jiran na ga dawowar ku." Mai gari ya faɗa cike da annashuwa. Sallama suka yi masa inda aka bar Hajiya Mama, a cewar ta bayan za ta dawo ba, da haka kowannensu ya shiga mota. Bayan sun shiga motar ne suna tafiya, Amjad ya dubi Aima da ta koma shiru-shiru kwana biyun nan yana faɗin, "Babu magana ne?" Murmushi kawai ta yi masa tana kallon hanya. Awansu 1 da mintuna 40 suka iso gida. Buɗe musu gate aka yi suka shigo, tun daga waje zaka gane gidan ba lafiya ba. Sakamakon yadda ake iface-iface a cikin gidan, babu shiri kowa ya fito daga mota ya nufi main palo. Suna shiga kowa ya tsaya cak yana kallon wani sabon al'amari. Kawu Ahmadu ne yake ta tsalle kamar wanda ya zare, ga Kawu Ya'u da yake buga ganga da bokiti. Yaran sun zagaye su suna kuka, inna kuma tana zaune sai dariya take musu, wanda kallo ɗaya zaka yi mata ka gane ta haukace. Duk lalacewar iyaye ba a canja wasu. Marwan yana ganin mahaifinsa ya yi saurin zuwa gurinsa, amma tun kafin ya iso, Kawu Ahmadu ya soma nufo shi yana dariya. Hannu ya kai zai kama shi, ya riƙe hannun da ƙarfi yana cizon sa. Ihu Marwan ya kurma yana warce hannun nasa. Jawo shi Amjad yana cewa, "Ta yaya zaka je gurinsa?" Najib kuwa kin zuwa gurin Kawu Ya'u yayi, sai ma juyawar da ya fita daga falon yana tsaki, dan shi Allah ya gani yanzu ya tsani mahaifin nasa, duk da cewa silarsa ya zo duniya, amma wallahi ya tsane shi. Anisa da ke kuka ta ce, "Yaya, ku taimaka wasu Abba dan Allah." Anti Larai ta ce, "Ku kai su gidan mahaukata kawai. Dama duk abin da ka shuka shi zaka girba." Murmushin da kai ce Anti Mairo ta yi tana cewa, "Duk lalacewar miji dai miji ne." Dariya Anti Babba ta ɗanyi tana cewa, "Mijin ai sai ya kai ake kiransa da miji, wannan kuma ba miji bane, amsa sunan kawai yake yi. Kana mai gida kana aikata shirka." "Mama, Abba ne fa," Anisa ta faɗa tana kuka. "Idan Abba ne sai aka ce kar a faɗi gaskiya? Ku har yanzu yara ne, ba za ku fahimci me ake nufi ba." Anti Babba ta yi magana tana fita daga falon. Anti Amarya ce matar Kawu Ya'u ta ce, "Ni kam abin da zan ce kamar na Larai ɗin ne, ku kai su gidan mahaukata kawai, za mu na zuwa muna duba su akai-akai." Ilham da ita ma take kuka ta ce, "Dama su Abba ne suke wannan tsafin, Abba kun cuce mu, na tsane ka, na tsani wanda ke son ka, ka cuce mu, Allah ya isa." Ilham, ai mata daka mata tsawa, wanda hakan yasa ta fashe da sabon kuka tana fita daga cikin falon. Amjad ne ya dubi inda Kawu Bello ya tsaya kamar gunki yana kallon su. A hankali ya buɗe baki yana cewa, "Baba, ya za a yi da su?" Murmushin da ya fi kuka ciwo Kawu Bello yayi yana cewa, "Ba da ta cewa." Yayi saurin kau da kansa gefe yana goge kwalla. Duban Marwan da Abdul yayi yana cewa, "Ya za mu yi da su?" Girgiza kai Marwan yayi yana cewa, "Ku kai su prison."
Abdul kuma ya ce, "A kira motar ɗaukar mahaukata su tafi da su, don ni babu inda zan je." Kuka matan suke yi kamar wanda aka ce za a kashe su. Tuni Sudais ya yi suman tsaye don shi lamarin gidan yana bashi tsoro. Shi babu abin da yake buri kamar ya bar gidan. Tun ran da suka zo ake wani abu a gidan, gashi yau kuma an tashi da ciwon hauka, gobe kuma bai san da me za a tashi ba. Zain ne ya dube su ya ce, "Ku yi haƙuri, zan muku shishigi a ciki, amma a ganina kamar zai fi kyau a kai su gidan mahaukatan don za su samu kulawa mai kyau, kuma za a na ba su magani har su warke." Faruk ne ya matso kusa da Amjad, amma hankalinsa na kan su kawo Ahmadu, ganin sai tsalle suke yi kamar raɗa yake cewa, "Boss, wannan fa ba hauka bane, kamar ture ne ko kuma aikin asiri, idan da hali a kai su gurin malami." Nan ma gyaɗa kai Amjad ya yi yana juyawa ya kalli Dad kafin ya ce, "Dad, kai kuma me zaka ce?" Ajiyar zuciya Dad ya sauke yana cewa, "A gani na da an kai su gidan mahaukatan kawai, in ya so sai ana zuwa ana musu magani, dan barin su anan din ba ƙaramin hatsari bane." Ciro wayar sa yayi daga aljihu, kana ya nemo wata namba, bugu biyu aka ɗauka, tun kafin a yi magana ya ce, "SG Amjad, location GRA Gandara House 124." Yana gama faɗa ya kashe wayar. Ko mintuna 20 ba su ɗauka ba sai ga mota. Wani lumshe idanu Marwan yayi yana ƙoƙarin barin gurin. Kama hannunsa Amjad yayi yana jansa zuwa waje. "Amjad, ka sake ni kawai, wai yau mahaifina ne yake aikata tsafi. Mahaifina fa," yayi maganar yana nuna kansa da hannu. "Kwantar da hankalinka Marwan. Kaddara ce, babu wanda ya isa ya tsallake masa," ya faɗa yana dafa kafaɗarsa. Kana ya ɗaura da cewa, "Kai ka san da court muka je war haka an tura su prison, saboda haka ka daure ka zo mu rufa wa kanmu asiri mu kai su gidan mahaukatar." Gyaɗa kai Marwan ya yi, da haka suka nufi gurin motar mahaukatan don shigo da su. Ana kokawa ana dambe, a haka aka saka kawu Ahmadu, kawu Ya'u da kuma Inna a mota. Duk da zuciyoyin wasu sun girgiza, yayin da wasu kuma suke ta faman kuka. Komawa main falo kowa yayi ya samu guri ya zauna, kowa da irin tunanin da yake yi. A hankali Sudais ya tashi ya nufi gurin Aima da ke kusa da Amjad inda ta yi shiru. Zama yayi a kusa da ita, murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Yauwa anti, don Allah ki taimaka wa bawan Allah nan ki mayar da shi gurin da yake. Na yi alƙawari zan ci gaba da yi wa kawu wanki da guga. Idan ta kama ma zan zame musu mai girki saboda na iya abinci." Sai kuma ya fashe da kuka yana ci gaba da cewa, "Tunda na sako kafata a cikin gidan nan, na san ba ni da albarka a ciki. Tun ranar na gagara bacci mai kyau. Anti, ko irin tea ɗin da muke kaɗawa mai kauri a gidanki yanzu fa bana samu." Ya kuma goge hawayensa yana nuna kansa ya ce, "Anti, ki dube ni yadda na rame na yi haske saboda babu jini a jikina." Duk da ana cikin jimami, amma sai da aka kwashe da dariya saboda gurin yayi shiru, muryarsa kaɗai ake ji, shi yasa kowa ya ji abin da yake faɗa. Amjad ne ya dafa shi yana faɗin, "Idan na fahimci maganar ka Sudais, so kake ka ce baka samun abincin da kake so kuma baka iya yin bacci mai kyau ko?" Da sauri ya matso kusa da Amjad yana faɗin, "Eh boss, shine matsala ta wallahi. Sai kuma irin ɗan fita cin tsiran daren nan duk bana yi, kuma ka san ATM ɗin anta a hannuna yake kafin mu dawo nan. To ina cin daɗi ba kamar yanzu ba da ko ₦5 ba ni da shi." Ya ƙara shi maganar yana matso ƙwalla don a ji tausayinsa. Nan ma dariya aka kuma kwashewa da shi. Salim na cewa, "Kai fa Sudais, ka dinga jin tsoron Allah." Haɗe rai yana faɗin, "Dama tsoron ka zan ji malam?" Kana ya dubi Amjad yana kashe murya yana faɗin, "Sannan kuma boss, ka san kayan sawa na nayi sadaka da su lokacin da zamu zo, to shi ma a ɗan duba mun." Sultana ta wurgo mai harara tana faɗin, "Kai kam ka shiga uku wallahi, kai fa ka fi dacewa da ɗan maula. Kana cewa a kai ka gurin kawu sai ka ce zaka iya yin aikin da suke saka ka, kuma ai dukkan mu ne nan ba mu da kayan, ba wai kai kaɗai bane, ina laifin ka ce a taimaka mana?" Najib ne yayi saurin cewa, "Kai, wai har da ke lovely sis, ki tashi mu je shopping kin ji?" Marwan ne yayi ƙarfi yana cewa, "Da Allah malam tsaya, ku je ina?" Bata fuska Najib yayi yana faɗin, "Shopping mana, kai ne shopping ɗin ai, gaba ɗayan mu za mu je ai, ba ku kaɗai ba." Kana ya mayar da dubansa gurin Sultana yana cewa, "Sis, tashi mu je, ki rabu da wancan yaron kin ji?" Turo baki gaba Sultana ta ɗanyi tana cewa, "Ni ba da kai zan je ba, da yaya Najib zan je," ta faɗa tana nuna Najib ɗin. Dariya Ilham ta yi musu tana faɗin, "Idan baka yi ba ni guri, ita ta ce ba ta son kashi take so, to sai me kuma?" Ta kwashe da dariya tana nuna Marwan. Najima ce kanwar Zain ta ce, "Ya Marwan, ka shirya mu tafi kaji, ai ba zai yiwu a gaban idanunmu a ce ba a yin ka ba, mu ma ba ma yin su." Hanifa da tun ɗazu take kallon su ta ce, "Allah dai ya kyauta." Da sauri Faruk ya ce, "Amin." Zain ne ya tashi yana cewa, "A zo a kai ni inda zan kwanta don Allah, harkar yaran nan bana ciki." Ai mace ta miƙe tana faɗin, "Idan kun je shopping ɗin ku siyo min abu mai daɗi." Dad ne yayi murmushi yana faɗin, "Ni ma a siyo min abin daɗi." Da sauri Zain ya juyo yana cewa, "Dad, harkar yaran ne kake magana? Ni ɗin to menene? Haba Dad, ko ni na girmi wasan yaran nan fa." Amjad ya ce, "Kai ka jiyo kuma." Adil da tunda suke magana bai Saka baki ba ne ya ce, "Gaba ɗayan ku ku shirya sai mu tafi." Murmushi Mima autar su zan ta yi tana faɗin, "Ni kan ba zan je ba, bacci nake ji." Kamar jira yake ta yi magana ya ce, "Ai ke ce a gaban mota ma." Turo baki ta yi tare da haɗe rai. Tana kallon Dad kamar yarinya ƙarama take cewa, "Dad, ka faɗa masa ba zan bi su ba, auta ba za ta bi ku ba." Dad ya yi maganar yana ɓata fuska. Kawu Bello da Dad suka tashi suka fita. "Marwan, don Allah ka zo ka buɗe min ɗakin ka, bacci nake ji," cewar Zan cikin haushi. Wurgo masa makullin yayi cikin hanzari ya cafke, kana ya juya ya tafi. Amjad ne ya ce, "Jira ni mu tafi, madam." Tsayawa ta yi, ya iso suka jera. Daga murya Ilham ta yi tana cewa, "Dan kwali ya ja hula." Juyowa yayi yana cewa, "Surais, gobe za mu je ka ɗauki abin da kake so." "Na gode boss, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya bar ku tare kai da anti." "Amin," ya faɗa cikin jin daɗin addu'ar. Murmushi Aima ta yi, da haka suka nufi ɓangaren su. Bayan sun shige ne ta juyo tana kallon sa. Tun kafin ta yi magana yayi saurin cewa, "Sorry, dan Allah ki manta da komai, duk a cikin ɓacin rai ne, na san ba za ki aikata hakan ba." Shiru ta yi masa kawai tana kallon sa kafin ya kuma cewa, "Ki yi haƙuri kin ji matar." Nan ma bata ce komai ba. Haka kuma fuskar ta babu annuri ko kaɗan, bare ka yi tunanin ganin murmushinta. Har ta buɗe baki za ta yi magana aka turo ƙofar falon. Gaba ɗayansu juyawa suka yi suna ganin mai shigowar. Ɗan kau da kai shi ma yana cewa, "Ku yi haƙuri na shigo haka ba sallama." "Babu komai," cewar Amjad, sannan ya ce, "Menene ya faru?" "Dama aikin da ka saka ni ne, to da za mu tafi sai na ɗaura Adil a kai, amma abin da ya gaya min gaskiya ya tsorata ni. But sorry to say, matarka tana bin bokaye." Wani baƙin ciki ne ya tokare masa maƙoshi, ya gagara yin koda magana ne. Duban su ta yi tana faɗin, "To shi Rayyan ɗin fa, ina ta kai shi?" "Yana gidan iyayenta," a cewar Najib. Ganin yanayinsa ne ya tabbatar da yau ransa a ɓace yake. Hakan ya sa Aima ta ce wa Najib ɗin ya tafi kawai. Ai kuwa yana fita Amjad ya tashi cikin zafin nama ya nufi hanyar ƙofa. "Ya Amjad," ta kira sunansa cikin wani irin salo mai ɗaukar hankali. Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Zuwa ta yi ta saka wa ƙofar makulli, ta juya suna facing ɗin juna. "Ki bari na je wajen waccan shedaniyar. Ana cewa su kawo bala'i ne. Ai Aliya ta fi su annoba." A fusace yake maganar tare da tunkaro ƙofar. "Ka bari sai gobe sannan ka je. Zan raka kama. Amma please kar ka yi mata wani abu." Ta ida faɗan hakan tana kama damtsan hannunsa tana shafawa a hankali. Limshe idanu yayi tare da buɗe su a kanta. Cikin sassanyen muryarsa yake cewa, "Sorry Aima, ki yi haƙuri da abin da na yi miki. Na san ba ke kika aikata ba. Ɓacin rai ne yasa na faɗan haka. Ki yafe min, na yi zargin ki, kin ji?" Murmushi kawai ta yi masa, ta zagayo da hannayenta ƙugunsa. Cikin wata irin murya da shu'umanci ta ce, "Kar ka damu, baka taɓa yi min laifi. In fact ni nake maka laifi da rashin kunya ma, amma ka yi haƙuri kaji." Saurin rufe mata baki yayi, hakan ya saka maganar ta ta katsewa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.